أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na Tafarkin Tsira, wanda gidan TV mai albarka AMB Hausa TV take kawo muku a kowane ranar Juma'a. A yau insha Allah, kamar yadda bayani ya gabata, za mu amsa wasu daga cikin tambayoyin da 'yan uwa suka rubuto ta kafofin sadarwa. Daga cikin tambayoyin akwai wanda Aliyu Sani daga Abuja ya rubuto, ya kuma turo ta WhatsApp. Sannan akwai wanda muka samu ta email da kuma ainihin text message. A yau insha Allah za mu ƙoƙari mu ga mun amsa tambayoyi guda uku daga ciki, wanda za mu fara da nashi Aliyu Sani daga birnin tarayya Abuja. Tambayarsa na farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah gafarta malam, menene cikakkiyar ma'anar ɗagutu?" Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kalman ɗagutu idan muka duba a harshen Larabci yakan ɗaukan ma'anoni. Idan aka ce ɗagut shine zai ɗauki ma'anan mai yawan ƙetare iyaka, mai wanda ya karkata barin hanya. Dukkan mutumin da yake cikin ɓata, ya bar hanya na alkhairi, akan kira shi da ɗagutu. Misali kaman shaitan ana ce da shi ɗagut, ko boka, ko mai sihiri, duka ana kiransa ɗagut. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, "Kalla innal insana la yatgha." Lalle mutum yakan yi tsaurin kai, yakan ƙetar iyaka, an ra'ahu staghna, don ya ga shi ya wadata, a cikin sura na 96 aya na 6, da faɗin Allah maɗaukakin sarki a cikin sura na 79 aya na 37, "Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa." Dukkan wanda ya ɗagawa, ya tsaurin kai, ya taurin kai, ya ƙi bin Allah, ya zaɓi rayuwar duniya, to wannan wutar jahim ita ce makomarsa. To idan muka faɗaɗa ma'anansa shine kamar da malamai lura da ayoyin Alƙur'ani suka fassara, suka ce at-taghut kullu ma ubida aw yu'badu min dunillahi min al-jinni wal insi wal asnam. Suka ce dukkan abun da ake bautawa ko aka bautawa wannan abun ba Allah ba, daga cikin aljanu abin yake, ko mutane ne, ko kuma gumaka, to sunan wannan shi ake kira Dawud. Za mu fahimci haka idan muka leƙa cikin Alƙur'ani mai girma a cikin sura ta biyu, wato Suratul Baqara, aya na 256. Allah maɗaukakin sarki yake cewa, "Faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim." Allah maɗaukakin sarki yake cewa dukkan wanda ya kafirce wa ɗagutu, ma'ana ya ƙi bin ɗagutu, sannan ya imani da Allah, to wannan ya riƙi igiya wacce take mai aminci, wacce ba za ta yanke ba. Sannan da inda Allah maɗaukakin sarki yake zargin Yahudawa akan ɗabi'unsu tare da an ba su wani yanki na littafi a cikin Suratul Nisa aya na 51, Allah maɗaukakin sarki yake cewa, "Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaqulu alladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila." Su Allah maɗaukakin sarki yake magana akan Yahudu, yake cewa, shin baka ganin waɗanda aka ba su wani yanki na littafi, ai hazzan min ilmi, aka ba su wani yanki na ilimi, kaso mai yawa na ilimi, ga Attaura a hannunsu, ga Injila, duka suna da ilimi akan, amma kuma sai suka zama suna imani da tsubbace-tsubbace, shine aljibti, kamar yadda mafi ingancin fassara aka fassara. Sukan yi imani da sihiri da ainihin bokanci da tsubbace-tsubbace, sun bar littafinsu, wa da kuma ainihin wani abun bauta ba Allah subhanahu ta'ala ba. Har ma suke cewa waɗanda suka kafirta masu bautan gunki su ma suka fi shiriwa akan muminai, ma'ana su suka fi zama akan tafarki akan muminai. Wannan abun da Yahudu suke faɗa saboda son rai kenan. Don idan aka lura, ai addinin su ya fi kusa da na musulmi, amma saboda son rai sai suka juya wannan magana. To amma malamai sun ƙara bayani akan shi tagut, bayan da aka ce dukkan abun da ake bautawa koma bayan Allah daga cikin mutane ko aljanu ko gumaka, sai suka ce amma abin da ake bautawa ɗin ya yarda da wannan ibada ɗin. In bai yarda ba, ba za a ce ɗagutu ba. Menene dalili? Suka ce ai Annabi Isa alaihi salatu wassalam akwai waɗanda suke bauta masa, suka riya cewa shi abun bauta ne, suke kiransa Allah ko ɗan Allah. To kaga a nan Annabi Isa da ɗai bai yarda cewa shi Allah ba ne ko ɗan Allah ba, don abin da ya fara cewa ma, kalman da ya fara faɗa a duniya, "Inni abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alali nabi'a ko nabiyya." Ni bawan Allah ne, inni abdullahi, an bani littafi, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya ni na zama annabi. Kaga ya musanta wannan. Haka kamar yadda yake a ƙarshen Suratul Ma'ida, Allah maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan cewa shine ya ce a ce da mahaifiyarsa alloli. Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai musanta wannan. Saboda haka shi ba ɗagutu ba ne. Wannan yana daidai da fassarar da malamai suke yi wa la ilaha illallah. Da ana fassara ta da babu abun bauta sai Allah. Malamai suka duba, ai akwai abubuwa da ake bautawa a koma bayan Allah, akwai masu bautan gunki. Sai zama kalmar la ilaha illallah cikakken ma'anansa shine la ma'abuda bil haqqi illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Wa'ancan abun da ake bautawa shirme ne kawai, bankaura ne, ba ta da wani asali, sannan mai bautawa yana bautawa wofi ne. To wannan ina ga tambayan ya fito fili. Sai tambaya na biyu wadda Halimatu Sa'adiyya Sa'id ta rubuto daga Kaduna, ta turo shi ta hanyar imel namu, take cewa, "Assalamu alaikum malam, me bambancin zakka da sadaka? Suwaye ake ba wa zakka?" Tambaya na biyu kenan a haɗe. Akwai ba da zakka akan wanda ake bin sa bashi? Wannan shine tambayoyinta. Na farko a gurguje, bambancin zakka da sadaka shine shi zakka wajibi ne addinin Musulunci, sannan kuma ɗaya ne daga cikin rukunai na addinin Musulunci, ma'ana rukuni ne shi ma a cikin rukunan addinin Musulunci. Five pillars of Islam ɗin nan yana ciki. Wannan ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi mai namba 8, da kuma a cikin littafin Muslim hadisi mai namba ainihin 16 in ban manta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Buniyal islamu ala khamsin." An gina addinin Musulunci akan abubuwa guda biyar ne. Farko, shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne. Sannan kuma sai iqamis sala, tsai da sallah. Na gaba shine wa ita zakka, da kuma ainihin ba da zakka, wa hajjil baiti, da kuma ziyartar ɗakin Allah, wa saumi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. Waɗannan su ne ainihin pillars of Islam, ainihin rukunan addinin Musulunci, wanda zakka tana ciki, wanda duk ya musanta ta ko bayarwa, to akwai tendency da za a kira shi ma ba musulmi ba, kamar yadda nassi ya nuna. Zakka Allah maɗaukakin sarki ne ya ce a fitar da ita, don umarni ya bayar, kamar yadda yake a cikin Suratul Tauba. Allah maɗaukakin sarki aya na 103 yake cewa, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim." Allah madaukakin sarki yana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Khudh min amwalihim." Kun ga fili ne, filul amri ne, umurni ne, ka karɓa daga cikin dukiyansu sadaka, ma'ana zakka. Tutahhiruhum wa tuzakkihim, wannan sadaka da suka bayar, zakka da suka bayar, za su samu tsarkakuwa da kuma a yi tsafta a cikin dukiyansu da kuma zuciyansu. Sannan ka yi musu addu'a, domin addu'anka yakan sa su samu nutsuwa. A sai dukkan wanda ya ba da zakka, to lalle ya shiga faɗin addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce shine masani, shine mai ji kuma masani. To sannan shi sadaka shi zaɓi ne daga zuciya, kaga dama ne ka bayar, ikhtiyaratun nafsiya ce. Ka duba kana so ka ba da sadaka, kuma za ka iya ba da shi ga kowanne.
Zaka iya ba wanda yake buƙata da wanda baya buƙata da wanda a lokacin kaɗai yake buƙata, zaka iya ba da shi ita sadaka. Amma ita zakka kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi ya raba da kansa kuma ya ware mutanen da za a bawa. Su ne faɗinsa a cikin Suratul Tauba har ila yau, aya na 60, yake cewa: "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faribatan min Allah wallahu alimun hakim." Wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faribatan min Allah wallahu alimun hakim. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lallai zakka ana ba da shi ne ga mabukata da kuma miskinai da kuma waɗanda suka yi aiki akan wannan dukiyan ko ita zakka ɗin, sannan kuma da wanda ake son a ainihin nitsar da zuciyansu, wanda zuciyarsu yake da rauni, misali sabbin addinin Musulunci. Malamai sun yi magana sabbin shiga addinin Musulunci, malamai sun kakkasa su, suka ce ana ba da su ne ga waɗanda ake so ma su shiga Musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Ahmad da Tirmizi da Imam Muslim suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa Safwan bin Umayya bin Khalaf ainihin kyauta, yana ta bashi a ranar Hunain. Yake cewa har ma shi Safwan din yake faɗa a cikin wannan hadisi din, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi jini a duniya, ya ki jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta bashi, yana ta bashi, har sai da ya kasance shine mafi soyuwan mutane a gare shi. Sannan ana bayarwa ga wanda kuma ake son, wanda suka shiga addinin Musulunci ba su jima ba, saboda me? Liyuhsina islamu, domin su kyautata musuluncinsu, su samu ainihin sabati a cikin zuciyarsu, su ma suna daga cikin almu'allafati qulubuhum da sauransu. Sannan kuma akan ba da ita ga ainihin waɗanda suka kasance bayi, domin 'yanta wuya, mutum ya koma mai 'yanci. Sannan kuma da wanda ake bin sa bashi, bashi ya turnike shi ya rasa ya zai biya. Sannan kuma da ana bayarwa ga tafarkin Allah, kamar masu zuwa jihadi ko kuma zuwa da'awa ƙauyuka ƙauyuka su kira mutane zuwa ga addinin Musulunci. Sannan kuma ana ba da shi ga ɗan tafarki, ma'ana matafiyi wanda guzurinsa ya ƙare. Waɗannan su ne ake bawa zakka. Allah ce faribatan min Allah, wajibi ne daga Allah, Allah ne wajabta sai an yi. Allah masani ne kuma mai hikima. A waɗannan su ne ake bawa zakka. Saboda haka shi mai zakka ya sani cewa lokacin da yake ba da zakka ba sadaka yake bayarwa ba, ba abun a zo sai an ce masa an gode ba, a'a, yana cire wani dauɗa ne, ƙazanta ne da yake cikin dukiyarsa yake cirewa domin dukiyar ta tsarkaka, shi ma ya tsarkaka, ya tsira daga ainihin azaban Allah da fitintunu kuma na rayuwa. Saboda haka a sai ma inda mai ba da zakka zai gane wani favor ne ake masa, ba shi yake favoring ba, favor ne ake masa saboda ya samu tsarki a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shi yasa ma zaka gane zakka dauɗa ne, shi yasa ma family ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa ba su cin ma zakka ɗin, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdul Muttalib bin Harith, hadisi ne tsawo, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna sadaqata la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammadin, inna ma hiya awsakh." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zakka ko sadaka baya ainihin halatta ga Muhammad, ma'ana Muhammad bare ci sadaka ba ko zakka ba, sannan haka iyalansa, domin ita ɗin datti ne, dauɗa ne. Saboda kaga ashe wanda ya karɓi abunka ya raba ka da dauɗa, to gaskiya shi ne ma abun ka gode masa. Sannan a tambayanta na ƙarshe shine, akwai ba da zakka akan wanda ake bin sa bashi? Eh, wannan malamai sun yi saɓani. Kamar a Malikiya suka ce idan ya kasance na da wasu kadarori, ma'ana wasu dukiya wanda zakka ba ta shiga ciki, kamar gida, mota da yake hawa da sauransu, idan har kimansu ko darajarsu sun kai da zai iya biyan bashi, to a nan zai biya zakka ɗin. Sai dai in bai da shi, to a nan babu yadda za a yi ya zama ya ba da zakka ɗin, zakka ɗin ta faɗi a kansa saboda wannan bashi da ake bin sa. Wasu ma suka ce a'a, in dai ana bin sa bashi, to ko shakka babu ba zai yi ba da zakka ba. Amma lalle wancan magana ya fi, saboda ai daman bashi mafi yawa 'yan kasuwa suna tattare da bashi, sannan kuma su da zakka ɗin saboda suna da wani hanyar biya, ba sai a cikin wannan dukiya ba. Wallahu ta'ala a'lam. Lura da lokacinmu, Mun samu mun amsa tambaya guda biyu, sai kuma wani mako idan Allah madaukakin sarki ya kai mu, sai mu amsa sauran tambayoyin ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.